Abdullahi dan Mas'ud ya ce, yu'ta bil abdi yawmal qiyama wa in kana qutila fi sabilillah. Za a zo da wani mutum ranar alkiyama. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan mutumin koda an kashe shi ne a wajen yaƙi fi sabilillah, waɗanda suka ci amanar al'umma. Alqatlu fi sabilillah yukaffiru dhunuba kullaha illa al-amana. Annabi ya ce kisa, a kashe mutum a yaƙi don ɗaga kalmar Allah, don ba mutuwar da tafi tsada a musulunci kamar a kashe mutum don ɗaga kalmar Allah. Duk laifin da ya yi ma Allah, lokacin da aka mai kisan, Ubangiji kan yafe dukkan laifin da yake tsakaninsa da shi. Annabi ya ce sai dai amana, in ya ci amana to ita ba ta goguwa, ba ta goguwa. Illal amana, sai cin amana. Ya ce za a zo da mutum filin alkiyama gaba ga Allah, wa in kutila fi sabilillah, ko da kuma a yaƙi fi sabilillahi aka kashe shi. Fayuqal, sai a ce mishi, addi amanatak. Allah zai ce ban amanar da na baka na mutane kaci. Allah zai ce ban amanar, dawo da shi. Wani dama motoci ne na ofis ɗinsa aka salwantar da su, waɗansu kujeru ne, waɗansu ƙofofi ne, wani shugaban makaranta ne, littattafai ne aka karkatar, wani amanar abincin 'yan gudun hijira ne aka karkatar, wani dama ya samu akan dukiyar al'umma ko mutanensa ya karkatar. Ubangiji zai tsaye da shi ya ce mishi, addi amanata, ban amanar da na baka. Fa yaqul, sai ya ce, ai rabb, kaifa wa qad dhahabat ad-dunya. Zai ce ai ya Allah, yaya zan yi in dawo da wannan abin bayan duniya ta ƙare? Ba mota da zan dawo da shi Allah, ba kuɗin da zan dawo da shi Allah, babu abin da na ci amanar wadda zan dawo da shi ya Allah. Wa qad dhahabat ad-dunya. Sai a sake ce mishi, addi amanatak, ka kawo amanar da ka ci. Fa yaqul, ay rabb, kaifa qad dhahabat ad-dunya. Zai ce Allah, yaya zan yi in dawo da wannan abin bayan babu duniya, duniya ta ƙare? Fa yuqal, sai a ce in taliqu bihi ila al-hawiya. Allah sai ce ku ɗauke shi ku tafi da shi zuwa ga wutar hawiya. Fa yuntalaq bihi ila al-hawiya, sai a ɗauke shi a je kan wuta da shi a tsaye da shi. Wa tumathalu lahu amanatuhu ka hay'atiha yawma dufi'at ilayhi. A cikin wutan sai a suranta mishi amanar da aka bashin ga ta can a ƙasar jahannama, irin yanayin da aka bashi ita a ranar da aka bashi. In mota ce, sai a nuna mishi motar ga ta car a ƙasan wutan. Idan abinci ne, sai a nuna mishi abincin. Idan dukiya ce ta al'umma, sai a nuna mishi dukiyar a cikin wuta ga ta can yana kallonta, irin sifar da aka bashi ran da aka bashi amanar ga ta can. Fayaraha fayarifuha, zai ga amanar kuma zai gane tabbas wannan amana ce da aka danka, imma na mutanen anguwansu, imma garinsu, imma ƙasa, imma wata al'umma da yake jagoranta, ko wani amininsu da ya ɗauki amana ya bashi. Zai hange ta a cikin wuta. Fayahawi fi asariha, sai ya gangara wuta. Mala'iku za su ce mishi, je ka ɗauko, ga ta can, je ka ɗauko ka kawo. Fa ya hawi fi athariha, sai ya bi amanar a baya, sai ya gangara wuta. Wuta in dutse aka ɗauka aka jefa a wuta, kafin ya isa sai ya shekara 70. Haka annabi ya ce. Hatta yudrika, har ya isa inda amanar take. Fa yahmiluha ala atiqihi, sai ya ɗauko amanar akan kafaɗarsa. Hatta idza zanna annahu kharij, sai ya tabbatar yanzu kan ya fito da amanar, ya zo bakin gabar da zai fita, zallat an atiqihi, sai ta zame, sai ta sake fadawa. Sai a ce mishi, ka koma ka je ka ɗauko.
Karka yadda wannan abin zai wuce. In gida ka gina zai wuce, in mota ka saya za ta wuce. Karka yadda ka ɗauki dukiyar jama'a don kana so ka ji daɗi. In ka ji daɗi da dukiyar, a kabari ba za ka ji daɗi ba, yalla boy. A kabari ba za ka ji daɗi ba. Kar ka taɓa dukiyar al'umma, kar ka taɓa dukiyar amana. Kar mai gidanka ya ɗauki amanar dukiyarsa ya baka kai yadda kake so. Za ka biya, da ka biya, za ka biya, za ka biya, za ka miyar, za ka miyar. Ba abin burgewa, ba abin burgewa ka kai hannunka kan wani abu da aka baka amanan kula da abin. Saboda ka wani director ne a ma'aikatarsa, abin da ake so a kai a karkatar za a karkatar. Wani famset ne, wani sanata ne, wani gwamna ne, wani ma amanar na makwabcinsa ne ya bashi amana, wani mai gidansa ne dan mishi amana. Yadda yake so sai ya juyar. Cin amana tashi mafi muni da mutum zai yi a kayan zalunci, akwai tashi akan cin amana. Yana daga cikin mummunan tashi ranar alkiyama, mutum ya tashi ya ci amana. Saboda haka za a nuna mishi ita, a ce ka koma ka je ka ɗauko. Zai sake komawa ya je ya kinkimo wannan amanan, sai ya yi dab da zai fito sai ta subce, sai ta sake fadawa, a ce ka koma. Haka zai yi ta rayuwa wajen ɗauko amanan, kuma baya iya fito da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjama. Babu wani ɗaya daga cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye, za a tsayar da shi a gaban Allah, Ubangiji ya magana da shi, ba ɗan tarjama a tsakaninsu. Ba sako da ka bayar a gaya ma Allah ba, ba sako Allah zai bayar a gaya maka ba. Duk abin da zai tambaye ka, zai tambaye ka ne kai tsaye. Annabi ya ce bawa in aka tsayi da shi, Allah zai magana da shi, fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Zai duba hannun damansa, iya ganin idonsa ayyukansa aka tara mishi. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam. Zai duba hannunsa na hagu, ba abin da zai gani sai aikin da ya aikata. Wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi. Sannan in ya kalli gabansa zai ga wuta ce kawai take ci. Annabi ya ce ittaqun nara, ku ji tsoron wuta. Ittaqun nara, annabi ya ce ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne. To wannan tsayuwan za a je a tsaye. Ko ma nur, duk kes da mutum zai je da shi filin alkiyama, kes ɗin da annabi baya shiga shine sata. Baya shiga maganan sata. Ka cuci wani, ka ci amanar mutane, ka saci dukiyar jama'a, annabi ya ce ba na shiga. Hadisin Bukhari. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce karfa na gamu da ɗayanku da raƙumar sata a kafaɗarsa tana ihu. Annabi ya ce karfa na gamu da waninku da akuyar sata ko dokin sata ko wani abu na sata yana ɗauke da shi, domin duk wanda ya saci dukiyar jama'a, wa man yagalul ya ati bima galla yawmal qiyama, zai ɗauki kayan ya tafi da shi gaban Allah ranar alkiyama. Annabi ya ce karfa na gamu da waninku da kayan sata. Fa yaqul agithni ya rasulullah. Idan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya manzon Allah, agithni, ka kawo mun ɗauki, ka shiga cikin al'amarina. Fa aqul, annabi zai ce la amliku laka shay'a, ba zan ma komai ba, kad ablaktuka, na gaya maka ka saci kayan wani. Kes na dukiyar jama'a ko cin amana, solution ɗaya annabi ya bayar kawai, kamiyar kamiyar. Amma banda wannan babu wata hanya. Kawai kamiyar kamiyar. In kana raye, annabi ya ce ka je ka samu mai hakkin, kamiyar mai da hakkinsa, ko ka nemi yafiya ya yafe maka. Kamiyar kamiyar. Duk wadda annabi ya gan shi da kayan sata ko hankacin ne, kes ɗinsa annabi baya shiga.
To za a tsaye da su, da su yi nadama. Ya laitana nurad, kaitonmu, ina ma da a mai da mu, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, mu zama daga cikin mu'mini. Waɗansu wannan harkan da badakalar suna shiga ne wai saboda 'ya'yansu. Me za ka gina ma ɗanka da dukiyar haramu? Me za ka gina mishi? Wani future zai samu da dukiyar haramu? Ka nuna mishi Allah, ka nuna mishi tsayuwa a gaban Allah, ka nuna mishi alkiyama, ka nuna mishi hakkokin ubangijinsa, ka nuna mishi hakkokin ku ko iyaye a kansa. In Allah ya mishi albarka, magana ta ƙare. Yaushe za ka bar dukiyar sata ana raba gado ana rikici a kanta? Yaushe za ka bar dukiyar sata ana rabon gado ana rikici a kanta? Za a je a tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Za a maka hisabi a kanta. Amin.